Akramakallah, wannan tambaya ce ta fito daga ɗaya daga cikin masu sauraronmu, inda yake cewa wanda ya tsintuwa ya yi cigiya bai sami mai kaya ba, ya halatta ya amfani da su?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Zancen tsuntuwa kamar yadda take a shari'a, idan mutum musulmi ya tsuntuwa zai yi cigiya. Kuma addininmu na musulunci bai bar mu akan za a yi cigiya haka kawai sasakai ba, a'a, akwai iyaka. Lallai an tsinci abu mai muhimmanci za a yi cigiyarsa, musamman abin da ba zai lalace ba, za a yi cigiyarsa, za a yi ta cigiya har a ajiye shi ana neman mai shi har shekara. Yawwa, to idan ya kai shekara ba a samu mai shi ba kuma ba a ɓoye shi ba, ana ta bayyanar da shi. To a nan ne malamai a Malikiya suka so biyu. Wasu daga ciki sun yi ko kuma ma uku. Na su Malam Abubakar Baƙilani yana daga cikin wanda suka ce za a iya amfani da shi, amma duk sanda mai tsintuwa ya ga abu ya shekara ya cigiya bai samu ba, shari'a ta ba shi dama ya yi amfani da shi, amma ya zama cikin shirin tanaji. Ko da bayan wannan shekarar wani ya zo ya ce ya ji labari abin nan na gurinsa, to zai samu ya biya shi, zai yi zamana. Amma wasu daga cikin suna ganin zai yi ƙoƙari ya yi amfani da abin nan kawai, ya halatta gare shi, ba a yi zancen ya yi zamana ba bayan ya shekara yana nema mai shi. Zance na uku daga cikin su Malam Ashabu cewar kawai zai yi amfani, ba zai sadaukar da shi. Ya tabbatar ya sarrafar da shi don neman lada na Allah ga mai abun.
Mai abun.
To ala ayyi halin, duk wanda mai tsintuwa ya yi a cikin waɗannan abubuwa guda uku ya yi, wallahu alamu.
Masha.